Wayo ne Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina masoyanmu masu buƙatar kallo? To, wannan ranar ta zo da ake ta jiranta, wato 4 ga watan Oktoba a Civic Center. Muna nan cikinmu da ƙwarƙwatarmu. Don haka iri da kututu, ku zo ku kalli irin abubuwan da za mu yi. Sai kun zo.
Bola Tinubu 2023. Sara ya zo daidai da gaba, ko da Hausawan mu sun yi a Yarabawa ma su zo su. Lemon tsami ka ɗaura kunu tsotsa sa tsamiya ta tsane. Bola Tinubu 2023. Durgun kurtu rago ka gwara kura tandi kana ado da zani yau sara ya tarar. Rigar ragga ruga a rugage ta gara ɗansu o'o bane. Bola Tinubu 2023. Rigimar rawani tara.
Ai wanda ya mun magana. Wanda ya mun akwai.
Kai duka mai gidan da baya taimakon ka, malam, canja shi, je ka nemo mai ma. Domin duniyar ganan ne in za ya taimake ka, in ya so fa zai dafa ma. Dan can lahira idan an je kai kowa fa ta kai nan yake, a can me zai ma? To wadatar da mu a hanyar daidai.
To, yanzu wanne saƙo za ka ga masoyanka na duniya gabaki ɗaya?
To, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya ɓangaren masoya. Saboda Allah ma da kansa cewa ya yi idan ya baka abu ka gode masa, wato ayar tana cikin Ƙur'ani take cewa la in shakartum la azidannakum. Idan na baka abu sai ka gode mun, in ka gode mun, ba sai ka gode mun ba, in na baka abu ka gode mun sai in ƙara maka. To alhamdulillah, na gode wa Allah, Allah ya bani dubun masoya wanda ni ban ma san iyakacin su ba.
Gaskiya.
Dan zan iya baka labari da nan ma na shiga wata unguwa ana ce mata Rijiyar Zaki. Ina shiga kawai sai ga wani ɗan ƙaramin yaro ce ke laha, ga na gidan sheji, ga na gidan sheji. Kafin ka ce me an tara min jama'a. A nan ma sai da na ɗaga hannu ne wa Allah godiya, na gode mai. Ba abin da zan ce da Allah ɓangaren masoya sai godiya, alhamdulillah.
To, za mu so ka daɗa gaya mutane asalin sunanka.
Eh, sunana Basiru Abdullahi, wanda ake min lakabi da na gidan sheshi.
To, a jaruman fina-finan Hausa, kaga ga su nan ɓangaren mata, dattijai, yara, wane jarumi ne ya fi burge ka a ɓangaren maza?
Na. Na. Kafin in fara fim koko har yanzu?
Har kawowa yanzu da kana yin fim ɗin ma, ai ka san dole a cikin fina-finai za ga wani ya fi burge ka a cikin jarumai.
Gaskiya ne, akwai mutanen da suka bubburge ni sosai, kamar irin su Adamu A Zango, kamar irin su Lawal Ahmad, kamar irin su marigayi Allah ya ji kanshi Ahmad S Nuhu, kamar irin su wannan matar ta Jambulo, ka gana Asama'u Sani.
Eh, Asma'u Sani.
Yawwa, kamar irin su, kamar irin su Fati, su Mai Jidda Abdulkadir, irin su gasu nan dai da dama. Alhamdulillah, suna burge ni sosai akan harkar fim.
To, yanzu tashar Diza ta Hausa
Riga ya kama ni. Indara nake so kuma, amma dukan biyun su nake so. A'a, jairar yarinya, wani irin Indara kike so? Na fim ɗin shi kuma fa. A kwance take a kan lintsimeman gadonta da yake barazanar ɗaukar duk wanda ya haushi ya ji tamkar ba a duniyar yake ba. Hajiya ce ta shigo ta tarar da Minal a kwance, inda Minal ke cewa, "Haba Hajiya, wallahi babu wanda nake so a rayuwata kamar Nasim maji daɗi. Shi nake so na aura, amma kuma tunanin Indara ya riga ya kama ni. Indara nake so kuma, amma duk
To jama'a, assalamu alaikum. Taro ba yana nan. Yawwa, saƙonni suna ta zuwa inda ake so.
Kar ku manta, at the Epicenter Event Center.
20 ga wata ya za ta ragargaje, za ta ragargaje. Eh. Kar ku wani yadda a baku labari. Yawwa, za ta fashe, za ta ragargaje. Makomar matasa a yau, insha Allahu.
Duk za mu haɗu da ku a wannan lokaci.
Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa muna zaune kullum. Ai ya kamata ka hanzarta ne abin da ya kamata, amma kullum sai dai ka ɗauko ni ka kawo ni nan gidan. Kullum ana magana aure, magana aure, abu ya ƙi yiwuwa, ka zauna kawai ka yi shiru.
Wajen Allah da Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa mana asiri sai Allah ba ne?
To amma na san da haka, amma ai Allah ya tashi. Ni gaskiya ba za ka aure ni ba kawai ba.
Wajen Allah, yanzu ba kike ga ina yi ko a kwance ke ganin ne? Duk motsin da nake ba ta gani ne?
Shikenan, ni na gaji da doguwar magana kawai mu.
Ba yauwa, ga mu Allah ya kamu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yauwa, ga jarumanmu. A Rali, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Kin fito a Aliya kenan.
Aliya na Aliya.
Eh.
Ai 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 ai.
Matafiya Hausa TV, kun shirya. Matafiya na matafiya, ai za mu ga da me da me waɗannan mutane kowa ya ɗauko wa kansa, wani ibtila'i ne ya afka musu har suke barin garinsu su dinga tafiya. La kaga wani har da malami a cikin matafiya. Lalle wannan abu ne la kaga kuma wani ya bi wata la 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 la. Matafiya, Matafiya Hausa TV, ku kasance da Matafiya Hausa TV, za su yi muku wani ƙasaitaccen series, wato mai dogon zango, mai suna Matafiya. Matafiya su uku ne suke ta abubuwa, sai kun kalla za ku ga abubuwan dariya, abun ban haushi, abun ban takaici, abun nishaɗi. Matafiya zai daɗe yana tafiya domin series ne mai dogon zango.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini, DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.